Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 31. Kashe gari ranar Alhamis, tun ƙarfe 7 na safe, Ridwan ya fito daga gidansu. Kai tsaye gidansu Mansur ya nufa, yana zuwa ya iske Mansura zaune a falo tana kallon TV. Ɗayan ɓangaren Amatullah ce ke goge-gogen falo da mofa. Ɗauke kallonsa a kansu ya yi tare da yin sallama, ya fice ba tare da ya jira amsarsu ba. Ɓangaren Mansur ya nufa, can kusan minti 30 sai gashi sun fito tare da Mansur ɗin. Fitowarsu ya yi daidai da fitowar Abba da Mami daga ɗaki. Dukkansu zama suka yi a kan kujera. Abba ne ya yi gyaran murya tare da tattaro hankalin kowa na falon. Cikin muryansa na dattako ya ce, "Yauwa, ni na ce Ridwan ya zo nan kafin ya tafi aiki. Damar magana ce za mu yi akan Amatullah, yarinyar da ke gidan nan." Ya ƙarashe zancen yana mai kallon Mama da Mansura. Mansura sosai ta tattara nutsuwarta jin an ambaci sunan Amatullah. "Gobe ina so ku je gidan su Ridwan domin yin taron biki da ku, don hakan na da mahimmanci a wajen Ridwan, don kowa ya san yadda yake a wajenmu," ya ƙarashe zancen cikin kamala. Mama da sam bata gane inda zancensa ya dosa ba, cikin mamaki ta ce, "Alhaji, bikin wa za a yi a gobe-goben nan, sai yau za a sanar mana?" Ta yi tambaya tana jiran amsa. Daidai lokacin ne Amatullah ta ƙaraso falon sanye cikin doguwar riga. "Ni na ce kada a sanar muku da komai, don wani auren yana buƙatar sirri. Daman wannan yarinyar da kuke gani ga ta nan ta iso, matar Ridwan ce. An ɗaura aure, kawai taro za a yi na 'yan sanda a goben." Amatullah a kiɗime da bugawar zuciya ta dafa saitin zuciyarta da ke harbawa, wato da gaske ya aure ta ɗin dai, kuma gobe za ta bar gidan. Cikin razana Mansura ta miƙe tsaye, murya na rawa ta ce, "Abba, wannan Ridwan ɗin ne ya ɗaura aure, kuma ba a gaya mana ba sai yau. Wannan ai yarinya ƙarama ce, ko maman arziki fa babu a ƙirjinta, ita ce ya aura?" Ta yi furcin domin ta manta sam a gaban Abba take, sabida tsananin ruɗewa. Ridwan da Mansur da mamaki suka ɗago kai suna kallonta. Cikin tsananin ɓacin rai Mansur ya miƙe. Bata ankara ba sai ji ta saukar mari har guda biyu a kuncinta. Ganin zai ƙara mata ya sa ta ɗiba a guje da sassarfa ta bar falon, riƙe da kuncinta tana kuka. Mama da Abba dukkansu sun ji haushin yadda ta yi ta sakin zance a gaban Ridwan ɗin. Abba ne ya kauda tunanin kowa ta hanyar faɗin, "Kar ku damu da maganganun Mansura," ya yi furucin yana mai baiwa Mansur da Ridwan haƙuri, don Mansur ya ɗauki zafi sosai. Ya so da ya bi ta ya zane ta, shi kuwa Ridwan ko alama baka gane ɓacin ransa ko akasin haka, don mutum ne da za a ce ba a taɓa ganinsa ya yi dariya ba, sai dai murmushi shi ma na wucin gadi. Mansur fesar da numfashi ya yi cikin muryar ɓacin rai ya ce, "Abba, ba komai, ya wuce. Yawwa, Allah ya muku albarka. Sannan kai Ridwan, yanzu ƙanwata za ta ƙaraso gidan nan, ita ma za ta je, sai ka ba su katin gayyata. Ka san jami'anku ba bari za su yi a shiga ba in har babu kati da sa hannunka," ya yi furucin cikin dattako. "Na taya ka murna ɗana Ridwan, Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a ɗayyiba, don Allah ka riƙe amana, ka ga yarinya ce, ga ta da nutsuwa da kamala, ga son aiki, gaskiya ka yi dacen uwa ta gari, don koyaushe tana yawan tilawar Alkur'ani, da gani ta taso cikin kulawa mai kyau na iyaye," cewar mama cikin murna. Ridwan sosai yake jinjina kalaman, wai fatan zuriya take masa a zuciyarsa sai faɗi yake. "Mama, ke kam daga auren wucin gadi sai ki fara kawo wani maganar haihuwa?" Ya ƙarasa zancen yana mai satar kallon Amatullah tare da haɗa fuska tamau babu annuri. Mansur ne ya amsa da "Amin ya Allah", yana waigowa ya ga Ridwan yana hararsa.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Amatullah baki ɗaya ta ƙara shiga tsananin tashin hankali. Hakan ya sa ta fara shashshekar kuka. Mama na ganin hakan cikin hanzari ta kamo ta ta rungume ta, tana mai bubbuga mata baya. Don yadda sautin kukanta ke tashi a hankali ba ƙaramin ɓatarar Ridwan ya yi ba. Ganin Abba da Mama ne ya sa shi yin shiru, jin yadda ake ta rarrashinta kamar ƙaramar yarinya ta goye. Tsaki ya yi wanda bai san ya fito fili ba. Abba da murmushi ya kalle shi, ya san tsakin bai wuce na kukan Amatullah, hakan ya sa shi faɗin, "Ridwan, tunda bata ƙaraso ba, ai kuna iya tafiya wajen aikin naku. Kar ka manta, ka ba wa Mansur katin sai a basu. Ka san ni ba zuwa zan yi ba, harka ce ta yara, babu irinmu." Ya ƙarashe zancen cikin barkwanci. Murmushin gefen baki Ridwan ya yi, kana ya miƙe tsaye yana mai gyara wuyan kakin rigarsa. Kana ya riƙe hannun Mansur da shi ma ɗin ya miƙe tsaye. Cikin sanyin murya ya ce, "Abba, insha Allah zan bashi. Za mu tafi, sai an jima." Ya ƙarashe zancen yana mai sauraron Mansur, shi ma yana musu sallama. Ƙoƙarin barin falon suke suka ji sallama daga waje, hakan ya sa su ɗan dakatawa dukkansu. Cikin fara'a matar da ta shigo ta ce, "Allah ya kama ku, wai ku iyayen sauri ko? Duk sammakon da na yi, kuna nufin zai tashi a banza ne? Maza ku koma in ga ango mai jiran tarewar amarya." Ta yi furucin cikin washe baki. Mansur sosai ya dara, shi kam Ridwan murmushin gefen baki ya yi tare da sakin hannun juna. Suka kama hannunta kamar wata kakarsu suna janta. Ita kuwa rarraba idanu take tana faɗin, "Kai, ina za ku kai ni ne? Hedikwata za ku kai ni ko?" Sauran kalamanta makalewa suka yi sakamakon yin tozali da Amatullah da ta miƙe tsaye. Ita ma Amatullah ita take kallo cikin zazzare idanu da fitar hayyaci, domin tsafta gane wannan matar ita ce wacce ta taɓa siya mata ruwa a ƙauyen Daguzau, kuma ita ce ta biyo ta har wajen Fafi, kuma ta yi magana da Fafi baki da baki. Cikin ruɗewa suke kallon junansu, hakan ya sa Abba da Mama faɗin, "Larai, lafiya kuwa, ya daga ganin yarinya kin ruɗe, kin santa ne?" Suka mata tambaya cikin jiran amsa da mamaki. Larai cikin rawar murya ta ce, "Wallahi ita ce, na rantse da Allah ita ce." Ta ƙarashe zancen tana mai wabce hannayenta daga hannun su Ridwan ɗin. Ridwan da Mansur sosai suke mamakin kalamanta, kuma sun ga yadda Amatullah ta rikice, hakan ya tabbatar musu eh lallai sun san juna. Da ƙyar Larai ta samu wuri ta zauna, tana kallon Amatullah da ke son barin falon cikin hanzari. Daga sama cikin tsawa ta ji muryar Ridwan yana faɗin, "Ina za ki je? Bayan ba a baki izinin barin falon ba?" Ya yi magana cikin kakkausar murya da ɓacin rai. Cak ta tsaya, jiki na ɓari ta dawo falon, ta zauna kusa da Mama. Dan ji take Ridwan ƙiris yake jira ya kai mata hannu. Larai murya na rawa ta ce, "Alhaji Yakubu, wannan ai ita ce yarinyar da nake magana kwanaki. Kai baka ga kamanni ba ne?" Ta ƙarashe zancen cikin sarƙewar murya. "Wallahi na gani Larai, kuma na san ita ce. Wannan dalilin yasa na ce ki zo don ki ganta kafin ta bar gidan nan. Tana barin gidan nan ganinta zai yi wuya." Ya ƙarasa zancen cikin raunin murya. Gabaki ɗaya daga Mansur har Ridwan sun kasa gane inda suka dosa, har ita ma mama ɗin. Amatullah kuwa sabon rikici ne ya ziyarce ta, jin yarda ake musayar kalamai a kanta. Cikin damuwa Larai ta ce, "Amatullah, ɗan taso ki zo wurina, ni ce nan ƙanwar kakarki, wacce ta haifi mamarki, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya muke da ita, har da Alhaji Yakubu, shi ne babban yayanmu, kakarki ce a tsakiya. Yanzu haka tana ƙauyen Daguzau a nan take, ko kin san baby girl? Wannan dattijuwar ta ƙauyen Daguzau, in har kin santa, to ita ce ta haifi mamarki na Khadija." Ta ƙarashe zancen cikin muryan kuka.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
A rikice Amatullah ta miƙe tsaye, jiki na ɓari, murya na rawa, cikin muryarta ta yara ta ce, "Na san baby girl, duk sanda za ta ganni a hanya sai ta bani abinci, kuma tana yawan kallo na. Tana yawan bani nono in har an bada sadaka ta fahimci ban samu ba. Nata take bani, ai wannan matar yara tsokanarta suke yi da mahaukaciyar bola, don kwata-kwata bata abu na masu hankali, amma kuma wasu lokutan sai in ga tana abu na jin ƙai kamar mai lafiya. Ta ya za ku haɗa ni da ita? Duk da na san 'yar adam ce, tana da ƙima a wajena, don ta fi azzaluman ƙauyen sau dubu a wajena. Sai dai ba zan taɓa yarda da cewar kakata ba ce, don Fafi ya ce ba ni da kowa a duniya, daga Allah sai shi. Please, don Allah ku bar ni, kar ku haɗa ni da wanda ba ni da alaƙa da su." Ta ƙarashe zancen cikin muryan kuka. Ba abin da take tariyowa sai tunanin baby girl, yarda ta dinga ba ta su alawa da nono da sauransu. Kuma sau da yawa tana ganinta tana tuƙa tuwon ƙasa a bakin titi. Wasu ƙwalla masu zafi ne suka ziyarce ta ba tare da ta ankare ba. Larai cikin damuwa ta ce, "Amatullah kenan, baki yarda ba, kwantar da hankalinki. Ba za mu tilasta ki ba, duk sanda kika gamsu mu ‘yan uwanki ne, insha Allah za mu sanar miki girman familinki. Dan ke ba ‘yar ƙananan mutane ba ce, ke ɗin na san ba kya sauraron tashar labaran duniya, da na tabbata za ki san waye Isa Sharifai. Wannan gawurtaccen mai arzikin wanda ya kusa tako matsayin manyan masu arziki a duniya, shi ne ya haifi mahaifinki Balarabe, mamarki Maimuna a wajen Alhaji ta girma, shi ya aurar da ita." Ridwan ne ya miƙe tsaye cikin sanyin jiki, murya na rawa ya ce, "Na san Faridar ce, amma ban san inda ta samu Amatullah ba. Diyar Maimuna da Balarabe, duk da ina yaro sosai, amma ai ba zan ce ban san lokacin haihuwarta ba." Ya ƙara zancen yana miƙa Mansur hannu da ya tashi su tafi. Mansur fesar da numfashi ya yi cikin rawar murya ya ce, "Daman ka san wannan Faridar ce, baka taɓa gaya min ba?" Ya ƙara zancen tare da tashi tsaye. "Mu je, zan maka bayanin komai bayan taro. Don Allah mu je, muna da ayyuka a gabanmu." Ya ƙara zancen tare da riƙe hannun Mansur ɗin. Sallama suka yi wa Mami da Abba tare da Larai, kana suka fita cikin saurinsu. Mama tana ganin fitarsu sauke ajiyar zuciya ta yi cikin mamaki ta ce, "Wannan yarinyar ce ɗiyar Maimuna, inna lillahi, haba, shi yasa in na kalle ta sai in ji wani iri a jikina. Ashe ba banza ba, zo nan kin ji ɗiyata." Ta ƙarashe zancen tana mai shafa Amatullah da ta zo gabanta. Abba nan da nan annurinsa ya ɗauke, da ya tuna Ridwan ya faɗa masa auren wucin gadi zai yi da ita. Faisar da numfashi ya yi yana mai ɗaukan aniyar ɗaukan mataki wajen rusawar Ridwan burinsa. Nan fa suka shiga firar yadda za su tafi da al'amura a gobe a gidan su Ridwan. Daga can ɓangaren ƙarfin iko, bayan sallar isha zaune yake tsakiyar yaransa. Kowannensu riƙe da bindigogi sun shirya tsaf cikin baƙaƙen kaya. Safa da Marwa yake yi a cikinsu, cikin tsananin ɓacin rai ya waigo yana kallon su, cikin fushi da hasala ya ce, "Gobe sai wajejen ƙarfe 3 za mu tafi, lokacin aka ce za a fito da amarya, daidai lokacin ne za ku far musu, wallahi duk wanda kuka samu ku kashe shi, kar ku bar kowa da rai, ku tabbatar kun ɗauko min Amatullah ɗina." Ya yi furucin cikin hasala. "Oga, kwantar da hankalinka, yarinyan nan wallahi sai mun ɗauko maka ita. Wane DSP Ridwan, shi ɗin banza har yana ganin ya isa ya ɗauke maka muradinka, gobe zai baƙunci lahira in ya yi sake," cewar babban yaron ƙarfin iko cikin kakkausar murya. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.